Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafin mai suna Gayun Ghetto, fitowa ta biyu. Audu Mai Kuka ya nisa ya ce, abokaina, ni ai jiya kakata ce ta yanke saƙa. Domin jiya bayan kun fita daga shagona da misalin ƙarfe 9:30 na dare, ina goge kayan Alhaji Mai Ragaje. Sai na ji sallama, ina duba na ga wannan yarinyar ce wanda 18 to 19, Hajara Uku. Sunan da samarin unguwa kenan suka sa mata kenan saboda manya-manyan ɗuwawunta. In tana tafiya za kana kallon yadda suke wani spring, suna wani 60, 70, 150. In ta sa ƙananan kaya suka ɗame ta. Wai silba, duwawun nan kaga yayi wani sumulmule, yayi kyau. Kai, ta cika ukun fa. Masu saka maza tuntuɓe in suna kalla. Domin akwai sanda ta je wucewa ta wajen wani mai aski. Sai ta sa mai askin ne yanke wani kunne akai ta faɗa har gaban sarki. Yar mai gidan nan gefen layin ko Yahuza. Audu ya yi nuni da Faruk da ke gefensa na hagu. Faruk ya ce, eh, na tuna. Mu je zuwa muna jin ka. Tana zuwa ta same ni ina jin waƙar cakwala daɗi. Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin abokina. Tana zuwa ta doka sallama. Audu ya ce, a a Hajara, ki ce a daren nan kuma? In ji Audu. Hajara ta ce, i wallahi kayana ne suke buƙatar guga. Audu ya ce, to da fatan ba sauri kike ba, domin kin ga kayan Alhaji Mai Ragaje yanzu na fara goge masa wannan babbar rigar. Ki jira in gama goge masa sai in goge miki taki. To ai ba komai. Ta nemi waje ta zauna akan benci a cikin can ciki. Can hankalinta ya kai kan waƙar da Audu yake ji. Tana ji an ce cakwala daɗi sai ta ce, kai la Audu, dan Allah abin in ji wannan waƙar. Ta karɓi wayan tana ji. Sai ta ji belin gindinta yana motsawa. Ɗit ɗit ɗit, alamar yana harbawa. Ta ji wata matsananciyar sha'awa tana rufe ta. Can sai ta ce, Audu, wannan waƙar ai sai ta tasarwa da mutum sha'awa. A nan Audu ya fuskanci hankalinta ya tashi. Ya ce, wallahi ni ma ina son waƙar domin takan ɗan. Audu ya yi shiru. Can sai ya ce, bari ki ji wata ma. Sai ya sa mata wannan waƙar. Ku yo sama sama ku sha daɗi, yo ƙasa ƙasa ku sha lagwada. Ba sai na ƙarasa muku ba. Nan fa jikinta ya yi laƙwas. Sai ya ce mata, Hajara ya dai? Sai ta ce ba komai. Sai ya ce, ki faɗi gaskiya dai. In kina son in kwantar miki da sha'awar ne to. Sai ya ce, haba. Ai kawai ki zo mu ji daɗin junanmu. Sai ta ce, ai na fi ƙarfinka. Kai da duk zafin wutar guga kashe ma sandar burar taka. Sai Audu ya yi wani guntun murmushi. Alamar ya samu abin da yake so dama. Ya daɗe yana son cin durinta amma yana ganin ai ba zai samu ba saboda iyayenta suna da ɗan hali, wato masu kuɗi ne. Shi kuma dama aikin shi shine wanki da guga a unguwa. Sai ya ce, to ina zuwa. Ya ɗan fita kaɗan ya leƙa ya ga babu kowa. Cap! Ai kawai sai ji kake saka kwat kwat kat. Audu ya sa wa shagonsa sakata. A nan fa Hajara ta rikice ta ce, me kake nufi? Audu ya ɗaga rigarsa dama daga shi sai jallabiya da ɗan gajeren wando boxers. Ya ce, kawai tunda muna buƙatar Hajara a nan mu yi abin da za mu gamsu da junanmu. Hajara ta ce, kai to in aka kama mu fa? Sai Audu ya ce, ta yaya? Shagon yana rufe? Sai ta ce, takalmina? Sai ya tuna takalmin ta yana ƙofar shagon. Tuni ya sake buɗewa yana leƙawa ya waiga ya waiga ya ga babu kowa. Sai kuwa ya zuro takalmin ya sake mai da sakata. Rakakaf kaf cap. Audu juyowar da zai yi sai idan shi ya yi tozali da Hajara Uku har ta cire hijabinta. Ai Audu bai san sanda takalmin nan ya faɗa hannunsa ba. Ji kake. Gaba ɗaya jikinsa ya kama karkarwa ya ɗau zafi. Numfashinsa ya je hutun wucin gadi na saƙon 30. Nan fa ya dawo hayyacinsa. Ashe ba riga a jikinta. Sai rigar mama da wando jeans wanda ya ɗame ta sosai. Nonuwanta sun bullutso. Manya ne babu ƙarya. Audu ya dube ta ya ji borarsa ta yi wani haniniya, ta wani zabura. Ji kake put put put. Ta fasa gajeren wandonsa ta ɓullo. Wai duk da Hajara Uku ta sha ganin manyan borar samarinta da na malaman makarantarsu, ba ta taɓa ganin mai tsayi da girman ta Audu ba. Nan fa gaban ta ya faɗi ta ce, wayyo Audu, me nake gani? Anya mutum ne kai kuwa? Audu ya ce, wallahi haka nan take. Yana magana yana cire gajeren wandon wanda ya yayyage saboda bulla tsohon borarsa. Nan fa ya ce, to please zo ki fara tsotse min ita. Wallahi Allah ƙaiƙayi take min. Cap! Hajara ta yo gaba ta sunkuyo ta durƙusa bisa ƙafafunta ko in ce gwiwoyinta. Ta ɗan tofawa wannan borar yawu. Ta liliya ta da hannunta ta matsa. Habawa. Ai tana ɗan murza kan wannan borar tashi. Malam Audu ya ce, wayyo ash, abin da Audu ya iya faɗa kenan.
Bayan saukar lallausan hannunta akan borarsa, ta ci gaba da murzawa, da ƙyar hannunta yake iya rutsa kan borar. Can ta ce, "Audu, ina zuwa." Sakamakon gindinta da ta ji ya fara naso da ƙaiƙayi yana zub da wani ruwa, ta tashi ta cire wando, ko fant babu. Audu ya ga ɗuwaiwai manya-manya sukuta-sukuta, sai kuwa borarsa ta fara tsartar da wani ɗan farin ruwa. Borar ta sake kumbura, Hajara ta sake sunkuyawa bisa gwiwoyinta ta tsunduma bora a cikin bakinta. Wai hoho! Audu ya ji wani ɗumi tare da wani lum har maƙwalwarsa. Shokin yake ji yana ɗan jansa. Nan fa Hajara ta fara wani shan borar tana liliyata. Audu tuni ya fita a hayyacinsa, sai ya fara surutai. "Zan wanke miki kayanki. Na baki kyautar guga. Zan baki cakwal inda nake yin guga da ita. Kyauta zan dinga miki wanki da guga kullum." Surutai dai Audu yake ta yi, bai ma san me yake faɗa ba. Ita kuwa hankalinta yana kan ƙatuwar borarsa wacce ta cika mata baki. Sai ta wangale baki sannan take samun luma borar cikin baki. Tana sha tana lamshe ido. Ɗayan hannunta kuwa yana kan belin gindinta tana liliyawa tana lamshe ido. Audu ya kamo nonuwanta inda ya ji rigar nono tana niyyar dakatar da shi daga jin daɗi sosai. Sai kuwa ya fizge wannan rigar nonon ya cafko su. Duk da sun cika masa hannu haka ya dinga lagwatsa su yana liliya mata kan nono. Wash, wayo daɗi. Haka tana faɗa, ta dinga faɗa tana jin daɗi. Tana wani shigowa jikinsa tana mannewa a tsaye. Can sai Audu ya ji wani mahaukacin daɗi yana zuwa, sai kuwa ya ji wani fesh. Ya feshe bakin Hajara da ruwan. Sai ta shafe ruwan akan nonuwanta, inda ita kuma daga saman durinta sai ambaliyar ruwa yake tayo ko ina yana an tayowa kamar ta an buɗe bakin famfo. Nan fa ya ɗaga ta ya ce, "Bari in miki fingarin, wato in ƙwaƙule mata gindinki." Ai kuwa ya kama ta ya ɗaga ta ya ɗora akan bencin. Ya cusa ɗan yatsansa a cikin durinta yana caccakawa yana wasa da gindinta. Can ta kama hannun shi ta daɗa yatsa guda ɗaya, ya zama yatsotsi guda biyu kenan yake mata fingarin da shi. Tana wani nishi tare da wata ƙaramar ƙara. "Ah ah ah, Audu, Audu, saka min ƙatuwar borarka. Audu, samun," cikin surutu take faɗa. Can sai Audu ya buga goho ya ɗan sunkuya ƙasa ya kama tsotsar gindinta da baki yana ɗan kamo belinta yana ɗan ciza. Ita kuwa sai ta sake turo mai gindin take yi, tana sake turo mai duri yana sake zuƙa. Wani zuƙa yake yi, ya sa harshe ya cusa harshen shi a ciki yana wani zuƙa. Can sai kamo belin yana ɗan cicciza daga ramin durinta ya ɗan janyo wani abu ɗan fata-fata. Can sai ji kake ruwan gato ya samu, sai ambaliya yake yi. Shi ko Audu sai ya bi shi da baki yana lallashewa. Haba. Sai gashi yana wani nishi mai daɗi. Ta gama ta yi mai da sha'awa. Audu mai guga. Haba. Audu mai guga ya rasa me yake yi saboda daɗin ruwan gatanta. Kai, wanda bai taɓa shan ruwan duri ba gaskiya ya bar lagwada. Audu ya cire jallabiyarsa ya ɗan yi wani ɗan ƙaramin goho inda ya janyo ƙugunta daga kan bencin. Ta zo dab da bakin bencin. Habawa. Shi yana tsaye a ƙasa ta turo masa duri, shi kuwa nan baje kake sakwat sakwat. Bura Audu tana ƙoƙarin shiga, amma girmanta ya ƙi huda ramin gindinta saboda girman da burar take da shi. Sai da aka daɗe can sai ta samu ta ɗan shiga rabi, amma ba duka ba. Amma Hajara ta zabga wani ihu wanda da a ce mutum yana kusa da shagon labudda sai ya ji ihunta. Audu ya ce, "Haba Hajara, sai ka ce baƙuwar karɓar bora." Sai ta ce, "Wallahi taka ta daban ce." Nan fa Audu ya dinga safa da Marwa yana cinta, yana shafa nonuwanta, yana libiya kan nononta a hankula. Can sai ya dage ya ci gaba da zabga mata gwazo yana buga mata bura da ƙarfi. Kukan da kawai take yi kenan. Yana luma mata gwazo. Habawa. Audu nishi kawai yake yana zuga yana zub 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 zub. Ƙarar bura ce take shiga. Har sai da Hajara uku ta fara shiɗewa. Ya dinga karya mata gwazo yana luma mata bura ya kake pat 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 pat. Jikinsa yana haɗuwa da ɗuwawunta. Habawa. Bayan minti 7 Audu ya malalo mata ruwan bura a duri. Wayyo daɗi. Ita ko wani ɗumi ta ji ai yana janyewa Hajara ta faɗi sumammiya. Nan fa ya rikice ya ɗauko ruwan da yake yayyafawa ya zuba mata ta tashi. Can sai Audu ya ce, "Sannu." Ta ce, "Ni ba ni guga ta."
Take Audu ya ce to, ya buɗe ƙofa ya zo zai ɗauki kayan, ya ga duk sun ɓata shi da ruwan durai, har da na Alhaji Mai Ragaje da ya gama masa wonin akan cewa wallahi da asuba zai zo Zaria, don haka ya yi masa wankinsa. Cap! Audu ya ce wallahi da kayanki da kayan Alhaji da na gama gogewa gaba ɗaya sun ɓaci da ruwan durin mu, amma ne miki alƙawarin cewa da safe za ki zo ki karɓi kayanki, yanzu yanzun nan zan wanke su. Mu haɗu a fitowa ta biyu domin mu ji yanda za ta kasance. Shin ya magana yayan Hajara uku wanda ya biyo ta hanya saboda ta daɗe bata dawo ba? Ya magana kayan masu guga, wato na Alhaji da kuma nata, ta ya za a yi wannan gugar a wannan daren kuma da asuba a sa su, kuma da safe ita ma a bata kayan makarantarta? Mu haɗu a fitowa ta uku.